إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Juma'a, daren 13 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2021. Wannan kuma in Allah da shine kasa na 407 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shi, karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina kadai dan yaɗa manufofinsa na da'awa da kira yake zuwa ga tafarkin salafus salih. Da fatan Allah da nufi ya sa albarka. A jiya muna katu cikin babu sujudi tilawa, babin da ke bayanin game da hukunce-hukunce na sujudu tilawa. Ya gabata cewa a cikin Ƙur'ani akwai ayoyi da surori da in an zo karantawa wayannan ayoyin, to akwai buƙatar ana faɗi a yi sujuda. Wannan sujudun su ake ce ko da ake sujudul Qur'an ko kuma sujudu tilawa. Wayannan su ne muke karatu. Jiya mun fara karatu akan wasu surori da ake sujuda a cikinsu. Mun kwana kan hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, wanda yake cewa sun yi sujuda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin suratul Idha Sama'un Shaqqat da Ikra Bismi Rabbikal A'la. To yau malam zai goya, zai kawo mutaba ga wannan hadisi da ya kawo a jiya, inda ce haddathana Muhammad bin Rumhin, ko haka ne ko? Wa haddathana Muhammad bin Rumhin qala akhbarana al-Layth an Yazid ibn Abi Habib an Safwan bin Sulaym, haka ne ko? An Safwan bin Sulaym an Abdurrahman al-A'raj maula Bani Makhzum an Abi Huraira أنه قال: سجد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في إذا السماء انشقت وقرأ باسم ربك. مالك وحدثنا محمد بن رمح، مال محمد بن رمح يا بام حديثي، قال أخبرنا الليث، يتي الليث يا بام حديثي، أن يزيد بن أبي حبيب، دقى يزيد بن أبي حبيب، عن صفوان بن سليم، دقى صفوان بن سليم، عن عبد الرحمن الأعرج، daga Abdurrahman al-Araj maula Bani Makhzum, wanda yake barran bawa ne ko kuma maula ne Bani Makhzum, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, annahu qala, shi Abu Huraira ke cewa sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi idha sama'un shaqqat. Manzon Allah tsira da min Allah sabbata gare shi sujuda a cikin sura idha sama'un shaqqat wa qra bismi rabbik, sannan yi sujuda a Iqra bismi rabbikal a'la. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan yana cewa yana ga cin sunna kenan an karanta wannan surori a yi sujuda a gare su. Bari mu karasa hadisan mu ji abin da Abu yake faɗa. A wata kuma ke cewa qala haddathana Harmala ibn Yahya qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amru ibn al-Harith an Ubaidillah bin Abi Ja'far an Abdurrahman al-Araj an Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mithlahu. Yace haddathana Harmala, Harmala ya ba mu hadisi ibn Yahya, qala haddathana Ibn Wahab, ya ce Ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarana Amr, ya ce Amr ya ba mu hadisi ibn Harith, an Ubaidillah, daga Ubaidillah.
Ibn Abi Ja'far an Abdurrahman Araj Abram al-Araj an Abi Huraira daga Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya sabar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mithlahu, irin wancan hadisi da ya gabata cewa manzon Allah ya yi sujuda a cikin izar sama'un shaqqat da ikra bismi rabbikal a'la, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yawa, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ina fatan fahimta. Astaghfirullah. Malaka haddathana Ubaidullah bin Ma'adh wa Muhammad bin Abd al-A'la qala haddathana al-Mu'tamir an abihi an Bakr an Abi Rafi'in qala صليت مع أبي هريرة صلاة العتمة فقرأ إذا السماء انشقت فسجد فيها وقلت له ما هذه السجدة فقال سجدت بها خلف أبي القاسم فلا أزال أسجد بها حتى ألقاه وقال ابن عبد الأعلى فلا أزال أسجدها. مالتي حدثنا عبيد الله ابن معاذ، ya ce Ubaidullah dan Mu'adh ya ba mu hadisi wa Muhammad ibn Abdul A'la da Muhammad ibn Abdul A'la qala, duka su biyu suka ce haddathana al-Mu'tamir, Mu'tamir ya ba mu hadisi an abi daga mahaifinsa, an Bakrin daga Bakar, an Abi Rafin daga Abi Rafi' qala ya ce sallaitu ma Abi Hurairah radiyallahu anhu salatal atama, na yi sallata da Abu Huraira Allah ƙara masa yadda, wato sallar isha ita ce salatul atma din, al'atma isha. Faqara idza sama'un shaqqat, a sallar sai Abu Hurairah kanta idza sama'un shaqqat fasajada fiha, sai sujuda ta tilawa a ciki. Fa qultu lahu, ba an gama sallah sai na ce da Abi Huraira ma hadhihi as-sajada, me wannan sujudar da kai? Fa qala, sai yake cewa sajadtu biha khalfa Abil Qasim, wannan sujuda da kake gani na yi ta a bayan Abul Qasim, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fala azalu asjudu biha, dan haka ba zan gushe ba ina wannan sujuda din hatta alqahu, har sai na haɗu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wa qala Ibn Abdul A'la, Ibn Abdul A'la shi kuma ana sai ya ƙara cewa fala azalu asjuduha. Ina fatan fahimta me bambancin kenan. Wancan ce asjudu biha, wannan kuma ya ce mene? Asjuduha. Duk da kuma suna koma zuwa ga mene? Zuwa ga ma'ana guda ɗaya. Allah samu dace. To wannan hadisi na Abu Huraira yana tabbatar mana da ko bari mu ƙarshe karatun hadisan sai mu wayi sauran matsaloli insha Allah ta'ala. Malai cewa qala haddathana Amrun Naqid qala haddathana Isa ibn Yunusa qala hawwala wa hawwala sanad qala haddathana Abu Kamil qala haddathana Yazid yani ibn Zura'in qala wa hawwala sanad wa haddathana Ahmad bin Abda قال حدثنا سليم بن أخضر كلهم عن تيمي بهذا الإسناد غير أنهم لم يقولوا خلف أبي القاسم. مالك حدثني عمرو الناقد، مالا عمرو الناقد يا بام حديثي قال حدثنا عيسى بن يونس، يتي عيسى بن يونس يا بام حديثي وحول السند، ma'ana shi malam Muslim ya koma wata makaranta ya ƙara koyo karatun daga malaminsa mai suna ya ce haddasana Abu Kamil, malam Abu Kamil ya ba mu hadisi, sunan shi Fudailu ibn Husaini. قال حدثنا يزيد مال يزيد دان زري يا بام حديثي قال وحول السند. مسلم ya sake kuma wata makaranta ya karo karatu cewa haddathana Ahmad ibn Abda, Ahmad dan Abda ya ba mu hadisi qala haddathana Sulaim bin Akhdar, Sulaim dan Al-Khadar ya ba mu hadisi, kulluhum dukkan su an Taymiyyin, sun samu daga Taymi bi hadal isnadi, da wannan isnadi ne na sallar Abu Huraira, ghaira annahum lam yaqulu, sai dai su wa'annan suka rawaito ba su ce dukkan ba su ce a khalfa Abil Qasim ba, ba su ce bayan Abil Qasim da alkunya ba. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Wancan dai hadisi ne malam sai sake kawo mana ta wata makaranta din. Malik ya ce qala haddathani Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar qala حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة عن أبي رافع قال رأيت أبا هريرة يسجد في إذا السماء انشقت فقلت: تسجد فيها؟ فقال: نعم، رأيت خليلي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يسجد فيها، فلا أزال أسجد فيها حتى ألقاه. قال شعبة: قلت: النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. مالك يقول: حدثنا محمد ابن المثنى، مالا محمد ابن مثنى يا بام حديثي، وابن بشار، هكذا محمد بن بشار يا بام حديثي. Ina fatan fahimta. Wannan suna ga cikin malaman da ake cewa ulama, malaman da aka samu jama'a su ruwaito hadisan su bila wasida. Allah ya musu tsaurai, sun samu ɗalibai da kaga Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duka su ruwaito hadisan waɗannan bila wasida kai tsaye kenan. Ina fatan fahimta. Da Muhammad ibn Basharin da Muhammad ibn Musanna. Qala, duka malaman nashi guda biyu suka ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad dan Ja'far ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shu'ba, ya ce Imamu Shu'ba dan Hajjaj ya ba mu hadisi. An Ata'in ibn Abi Maimuna, daga Ata dan Maimuna, an Abi Rafin, daga Abi Rafin, qala, ke cewa ra'aitu Aba Hurairah radiyallahu anhu yasjudu fi idha sama'un shaqqat. Naga Abu Hurairah, Allah ƙara masa da, yana sujuda a cikin suratul idha sama'un shaqqat. Fa qultu, sai na ce da shi: tasjudu fiha, kai yanzu kana sujuda a wannan sura din? Fa qala, sai ce: na'am, ƙwarai kuwa. Ra'aitu khalili sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ga masoyina manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yasjudu fiha, yana sujuda a cikin wannan sura din. Fala azal asjudu fiha, dan haka ba zan gushe ba ina sujuda a cikin wannan sura din, hatta alqahu, har sai na haɗa shi a filin kiyama. Ma'ana Abu yana cewa me kenan? Har ya mutu. Yawwa, ma'ana har ya mutu duk abin da a faɗa dai ba zai canza ba, tunda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani sujuda din. Qala Shu'ba, Shu'ba sai ce: qultu, ni sai na tambayi malami na cewa annabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah shine khalil nisa? Qala na mai ce eh mana. Jawan fahimci wannan abun ko? Wannan shine ƙarshen hadisan da Imam Muslim ya tattara mana a wannan babi. To tunda akwai masail da ya kama a tattauna tun je ba mu tattauna su ba, za mu biyo su bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala mu tattauna wannan mas'aloli ɗin. Daga farko dai akwai mas'ala ta farko game da hukuncin sujudu tilawa. Mai hukuncinta? Wajibi ce ko mustahabi? Kun fahimta? Idan mutum na karatun Qur'ani sai zo karanta fasjudu lillahi wa abuduhu, to dole mutum sai wannan sujuda ko zai iya bari ba sai yayi ba? Ina ganin karatun da muka yi a mako a jiya wasu hadisan sun amsa, tun daga annabi yayi a cikin sahabi yayi sallah ya karanta ta kuma bai yi sujuda din ba, ya ce ma annabi yayi haka din shi ma. Ina fatan fahimta. To amma duk da haka a Shekul Islam Ibn Taimiyya yana gan cewa da shi da Abu Hanifa sun gan cewa wajibi ne. Kuma Shekul Islam Ibn Taimiyya ya dogon zance sosai, ya ja numfashi akan ita matsala cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, juzi na 23. Ya daɗe na bayani kan cewa fa maganar gaskiya wajibi ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya yi dogon zance akan wannan abin, amma sauran jumhurul ulama da Malik da Shafi suna gan cewa a ita wannan sujuda musahabiya ce, ba dole ba ce. Ina fatan fahimta. Sai dai in ka kalli abin da kyau, shine yana da abu ko wani abu da muke cewa akwai hadisi ingantacce, akwai kuma shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine shiriyar manzon Allah ta gudana akan cewa yana wa'annan sujudu din. Ina fatan fahimta. Shiriyar salafus salih ta gudana akan mene? Suna wannan sujudu din. To abin da ya kamata shine musulmi da zumci wa'annan abubuwa ba illa inda ta kama wani uzuri ko kuma dan bayanin jawazin cewa halascin a iya bari ba ai ba, to sai ai wannan abin. Kamar da za mu zo mu ji Umar ya taɓa yin haka da gangan. Yau wannan juma'a ya karanta ya sujuda, wata juma'a da aka zo sai kin haka dan ya bayanin cewa ba fa tilas tilas ba ne, dan kawai ɗauke shi a wannan matsayi din. Ina fatan fahimci wani abin. Ba wai dan kai kakkai ba ne fa yi maka bana dan ka daina ba ne. Dan ka san mutane da an ci ga wani dan sauƙi a wani matsala ko, to sai a riƙe saukin gaba ɗaya sai a bar asalin. Ko kuma da mutane ana haka? Yanzu sauƙi ne haɗa sallah idan dalili ya kama ko?
Ko ba sauƙi ba ne, rukusa ce ko ba haka ba? To yanzu in yawan riƙe rukusa din ko gaba ɗaya, sai ya nemi rusa asalin ma azima din gaba ɗaya. Ana son mutane suna wannan abu din. Allah sa mu dace. To malai ce almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu daga cikin masail da yake so ya tattauna mana a cikin wannan mas'aloli. Ko ku bari mu fara da mas'alatu thalitha, a bari mu gama mas'alatu rabi'a din, ita ce fi ikhtilafi ahli ilmi fi hukumi sujudi tilawa, game da sabanin malamai game da hukuncin sujudu tilawa. Malai ce zaba jumhur ahli ilmi ila anna sujuda tilawa sunna. Mafi yawan malamai sun taba kan cewa sujudu tilawa dai sunna ce, wa laysa biwajib, ba dole ba ne. Wa man qala bi hadha, daga cikin malaman suka yi fatawa akan cewa sujudu tilawa sunna ce, Umar bin Khattab, akwai Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yarda, wa Salman al-Farisi, haka nan Salman al-Farisi, wa Imran bin Hussein, da Imran dan Hussein, wa Malik, sannan kayo kasa akwai Malik, wancan duk sahabbai ne na sama, wal Auza'i, da Imam Auza'i, wa Shafi, da Imam Shafi, wa Ahmad, Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaq. Sai dai Imam Ahmad yana da fatawa guda biyu akan ita wannan matsala din. Wa Abu Thawr, da Abu Thar, wa Dawudu, da Dawudu Zahiri, wa ghayruhum, da wasunsu. Haka ne ɗalibansa mai suna Imam Ibn Hazm Zahiri cikin Almuhalla shi ma ya dogon zance cewa dai ta karkarewa da magana dai ba wajibi bace. Malai cewa zahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa shi kuma ya tafi akan cewa ila anna sujuda tilawa wajibun alal qari, sujudu tilawa wajibi ne akan duk wanda ya karatu, ma'ana in baka yi ba kai laifi. Wal mustami', haka nan mai saurare ba mai ji ba. Akwai banci tsakanin mai saurare da mai ji ko? Me bambanci?
Da yake mai saurare shi ne wanda yake lura da abu kuma yana sanya abu a cikin zuciya, yana lura da abubuwan da yake ciki.
Na'am.
Shi mai ji kawai wato yana ji ne ba tare da hankalin shi wato na wajen.
Ma'ana shi mai saurari wanda abin da ya zauna da shi kenan ya ji wannan karatu din. Ina fatan fahimta. To idan aka zo sujuda za mu zo mu ji saɓani, idan mai karatun bai yi ba to shi zai yi? Kun fahimta? Idan mai tilawa bai sujuda ba shi zai yi? Kun fahimci wannan abin? To sai a ƙara wata ma'ana kuma, to idan a rediyo kake saurare kuma fa, shi da ba ma mai tilawa gaba ɗaya. Ina fata kun fahimta. Wasu ka ce ko ba ka yi ba, ko ba wanda ya kai ma za ka yi sujuda a wajen, in dai kai mustami'i ne a wajen. Amma in kun karanta karatun da muka yi a jiya, hadisi makaranta suna cewa sahabbai in ba su yi ba, mai tilawa in bai yi ba, ba sa yi. To ai shi ma aikin sahabbai shi mu fassara mana abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kamar yadda malamai suka ce in mai tilawa bai ba kai ba za ka ba, to wannan shine daidai din. Ina fatan fahimta. Amma in yayi to kai ma lalle mustahabi ne akan ka kai wannan sujuda din. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Amma ita kanta hukuncin sujuda gaba ɗayanta menene? Malamai suka ce abu sauran malamai suka ce musahabi ne ba wajibi ba. Sai malam ce wa zahaba Abu Hanifa, amma Imamu Abu Hanifa shi ya tafi ila anna sujud tala wajibun alal qari wal mustami, da mai karatu da mai saurare ba mai ji ba. Kamar a gidan ku ne ya sa qira'a, yana ana ta qira'a, kai kuma Alaramma ne, kaga ba shi kake ba, saurare kake ba, ya sa ne dai amma abin na zuwa kunnen ka, kai wannan ji kake kawai. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ya cewa tajjalahu bi qauli ta'ala, kuma ya kafa hujja ne da faɗin Allah cewa fama lahum la yu'minuna, me yasa ba sa imani ne, ba sa gazgatawa? Wai za quri alaihimul qur'an la yasjuduna, idan aka kanta masu alqur'ani ba sa sun kuyar da kai, ba sa sujuda. Wa bi qauli, sannan ya kafa hujja da faɗin Allah cewa fasjudu lillahi wa abuduhu, ku yi sujuda ga Allah Maɗaukakin sarki tare da bauta masa. Jawa kuma mace wani abu? To a cikin nan wajen inda Allah ce fama lahum la yu'minuna wa idza qura alaihim alqur'anu la yasjuduna, sai ce to kaga wannan zargi ne tare da aibata wanda aka karanta Qur'ani bai yi sujuda din ba. To kuma zargi da aibata suna wajjahantuwa zuwa ga wajibci ne akai. Wannan shine fahimtar Abu Hanifa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'a Fatawa ɗin da the same dai abin da yake faɗa kenan, yana ga cin dalilin da ya kawo shi ma cewa ai wajibi ne Saboda waɗannan ayoyi da wasu misalai ta bugawa akan haka din. Allah sa an fahimta. Malai cewa bil ahadith sahiha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada litilawa wa qiyasan ala sujudi salati. Yace kuma saboda wasu hadisai da manzon Allah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujudu tilawa, sannan kuma manzon qiyasi akan sujuda ta sallah. Kaga ai sujuda ta sallah ita ma wajiba ce ko ma mu ce rukuni a cikin sallah kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan dalilai su ne da suka kafa hujja da su akan haka. Shi ma Ibn Taymiyya wa'annan suna daga cikin dalilai kafa hujja akan cewa sujudu tilawa dai wajibi ne. Kuma suka ce an ce dama sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duk malamai kuma suna kafa hujja da shi Imamu Shafi da sauransu akan haka din. To dan me wannan zai fitar daga cikin wajabcin kenan? An fahimta. Malam sai ce to wa tajjal awwaluna bil ahadith sahiha. Na farko suka ce sunna ce ba wajiba ba, su ma sun kafa hujja da hadisai ingantattu. Jama'a, ko da iyakan nan aka tsaya, ya zama fatawar Umar, fatawar Salman al-Farisi, Imran bin Hussein da wayannan malamai ta isa zama hujja akan Abu Hanifa akan abu ne tafi akan sa. To amma duk da haka su ma inda suka ɗauki wancan ba haka ne suka ɗauka ba, akwai dalilan. Yace na farko min hadisan shine hadisu Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, hadisin Zaid dan Thabit Allah kara masa da kale ce qara'atu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wan najma, na kanta sautin najmi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam yasjud fiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi sujuda a cikin ta ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari sun fitar da wannan hadisi din. Kun fahimta? To yanzu wannan ya isa zama dalili na kore wajabci ko abin nan. Yanzu kaga in ya zama shine yake karatu, shi ya karanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya kaga shine bai ba. To kuma dama an ce wanda bai yi ba in bai karatu bai kai wanda kake sarar ba za ka yi ba, kaga bai zama hujja ba kenan. To amma sukan ce qara'atu ala fulanin, ana nufin shi ya karantar da kai din. To in ya ɗauki wannan ma'ana cewa shi manzon Allah ne ya koya mai karatu sai bai yi ba, to shi ne za a kafa hujja don cewa ba wajibi ba ne ashe kenan, tun da gashi an yi karatun annabi ya karanta ya wuce kuma bai sujuda din ba. Allah sa mu dace. Wa min ha daga cikin dalilin ke cewa anna Umar ibn Khattab qara'a yawm al-jum'ati ala al-minbari. Sayyidina Umar dan Khattab Allah kara masa yadda wata ranar juma'a ya karatu akan minbari suratul Nahl, ya kanta sautin Nahl, hatta idza jaa as-sajada, har sai da zo wurin da ake sujuda cikin sautin Nahl, nazala, sai sako daga kan minbari din, fasajada, sai sujuda, wa sajada nasu ma'ahu, sannan mutane kuma suke sujuda ta da Sayyidina Umar Allah ƙara masa yadda. Hatta idza kanat aljum'atu qabila, har sai da wata juma'a ta sake dawowa, qara'aha, sai sake kanta wannan sura din, hatta idza jaa as-sajada, har sai inda ya zo inda ake kamata a sujuda din, qala, sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma namurru bis sujudi, mukan wuce ayar da ke cewa ayi sujuda, faman sajada faqad asaba, duk wanda ya sujuda ya dace, wa man lam yasjud, wanda ya karanta wannan waje din sai bai sujuda ba, fala isma alai, babu zunubi a kansa. Wa lam yasjud Umar, sai zama Umar bai sujuda ba a wannan rana din. Kun fahimta ko? Wa fi riwayatin, a wata raqala yake cewa inna la lam yufrid sujuda illa an sha an nasha, Allah bai farlanta sujuda ba ta zama dole dole sai in mu da muke karatu mun ga muna son mu yi wannan sujuda din. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, Bukhari fitar da wannan hadisin gaba da cikin sahih nasa. Wa qala an-Nawawi, Imam Nawawi kuma ke cewa wa hadha al-qawlu min Umar, wannan magana ta Sayyidina Umar Allah kara masa yadda, fi hadha al-mawtin, a wannan bagiri, ma'ana cikin sahabbai, wal mujtama' al-azim, a cikin wannan cincirin taro na sahabbai, dalilun zahirun fi ijma'ihim ala annahu laysa biwajibin, dalil ne cewa sahabbai sun yi ijma'i irin nau'in ijma'i da ake cewa al-ijma'u sukuti kenan, cewa ashe sujuda ta tilawa ba wajibi ba ne. Allah sa kuna tare da ni. Sai ke cewa li annal asala adamul wujub, domin asali shine rashin wajibci din, hatta yathbuta sahihun sarihun fi amri bihi, sai an samu dalili karara wanda ya ce ai sujuda din. To kuma babu wani nassi karara da ya ce ai sujuda din, wala mu'arida lahu, ko da an samu nassin karara Sai in ba a samu wanda yake kuma opposite side din shi ba, ma'ana wanda yake mu'aridinsa. Wala yujadu huna, kuma a nan ba a samu wannan karatun ba. Malice ammal jawab, amsa an ayatin lati ihtajja biha, game da ayoyin da suke su suka hujja da ita, fa hiya inna ma waradat fi dhammil kuffar. Kun gane inda Allah ce ma lahum la yu'minuna wa idza qara'a min al-qur'an la yasjuna, sai ce ai wannan aya ta sauka ne tana zargin kafirai fi tarki musujud, wajen barin sujuda da suke istikbarin dan girman kai, wa juhudan da musu. Wa ammal muradu bi sujudi fil ayati thaniya, abin da ake nufi sujuda a aya ta biyu sotin najmi kenan, sujudu salati, ana fin sujuda ta yin sallah ne. Wal hadithu lati taju biha mahmulatun ala istihbab, su ku hadisan da suka hujja da su za a ɗauke su akan cewa musahabi ne, jam'an bainal adilla, in aka sai zama an haɗa dalilan guda biyu, da wanda suke ishara ga wajabcin don suke ishara zuwa ga musabbanci din. Wallahu ta'ala alamu, Allah ne mafi sani. Malici inta kalamun Nawawi, wannan shine ƙarshen maganar Imamu Nawawi min majmu'i, a cikin littafinsa al-Majmu', ba littafinsa na sharhin Muslim ba. Jama'an fanci wani abun ko? Allah samu dace. To ƙarshe malam zai conclusion, ya ce qala al-jami'a fallahu ta'ala anhu, shi Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi yake cewa indi, a wajena, anna ma dhahaba ilaihi al-jumhur, abin da jumhur ulama suka tafi gare shi, wa huwa adamu wujubi sujudi tilawa, shi na rashin wajabcin sujudi tilawa, huwa rajih, shine magana mai rinjaye, li quwwati hujjati, saboda ƙarfin hujja din, kama zukira anifan, kamar da aka ambata ɗazu. Jama'an fanci wani abun ko? Allah sa mu dace. To wannan kuma ƙarshe dai shine magana rajiha insha Allah ta'ala, sujudu tilawa ba wajiba bace, amma sunna ce ta manzon Allah, sunna ce ta salafus salih suna yi. In kana son ga cikakken misali, ka ɗauki littafin Abubakar ibn Abi Shayba al-Musannaf da littafin al-Awsat na Abubakar ibn Mundir, za ga tattare tattaren ayyukan salaf a gudana da game da wannan sujudu tilawa din. Jama'an fanci wani abun ko? Cewa ba wajibi ba ne bai kore ba, ina fatan fahimta. Hasali ma kamata a yawaita yi din, ina fatan fahimta. Kuma ya nuna cewa kenan ko da akan mimbari ne liman sai ya zo ranar Juma'a zai huɗuba da wata sura wadda ake akwai sujuda a ciki, kamar suratul Sad, akwai sujuda a cikin ta ko? Ina fatan fahimta. To ana cikin huɗuba, yana huɗuba, innal hamdalillah kaza, kawo aya Sad wal Qur'an dhikr, ya zo sujuda din, ina fatan fahimta. To a nan sai liman ya faɗi sujuda. To ku kuma mamu da kuke sauraron huɗubar liman, to kuma za ku faɗi ku sujuda a wannan lokaci din. Ina fatan fahimci wannan abun. Za mu zo wannan matsala din ko mu wuce ta kawai, shine shin dole sai na miƙe tsaye na sujuda, ko tun ina zaune zan iya sujuda din? Wasu malaman kamar Ibn Taymiyyah na da wani ra'ayin shi ma cewa ka tashi, abin da fi shine ka tashi domin kai kururi zuwa ga sujuda din. Amma tun da ya tabbata a zaune a karatu annabi ya sujuda a zaune, almuhimmi shine sujuda a goshe din ya taba ƙasa din. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba abin da ya wajabta wa mutum a ce sai ya miƙe tsaye tukuna yayi, sai dai in da ma kana tsayin ne, misali kana tafa kana karatun tilawa, tunda salaf suna yin haka, mun karanta a baya da koko, shine mutane a yanzu ne mutum ke tafiya kawai sai ya sa kunne abu a kunnen shi yana jin kiɗa ko yana jin waƙa ko yana jin wani abubuwa. Galiban salaf sukan tafiya ne suna tafa suna tilawa Qur'ani akan su a gaban su. Ba sa su ba sa yarda da lokacin sai na lalacewa irin da mu muke yanzu gaskiya. Ina fatan fahimta. In za ku tuna hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi yana tafiya yana karatu ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Mun karanta cikin magabata wasu ma da ɗan shi zaga yana tafiya sai kai matsaura mu ɗan yi tilawa ko ta izo 5 haka, sai a ɗan koma gefen hanya ɗan ya ja shi ma ya ja. Ina fatan fahimta. To in case kana tafiya kana tilawa, ya za ka kenan in aka zo wajen yin sujuda? Wasu ka ce wai sai kai nuni da ka. Ina fatan fahimta. Ai babu laifi ka samu je, tunda ba wanda ake ballantana a ce mai keke ko mai mashin zai zo taka ka ko dan okada ake ta ko ɗan ko sai ka faɗi kai sujuda nan wajen. Kana faɗi kai sai ka miƙe ka ci gaba da tilawa ka abinka. To amma in a mota ne kuma fa, ina fatan fahimta. Ismail Sabi yake ba labari cewa yana ga cin abin da yake ya lura da Malam Jafar Mahmud, idan har ku shiga mota da shi Za ku fara fira kuna tattauna kafin ya hau titi, amma ya hau titi daga zai je Kano ko Maiduguri, to magana fira ta yanke shi da kowa, kuma sai tilawa. Ina fatan fahimta, sai dai ai ta tilawa. Yana ka to irin wannan akwai masu irin wannan haka. Ko kuma kai a motar ka yanzu kana tafiya sai ka sa cassette, kana jin Muhammadu Khalil Husari ko kana jin Jabir ko kana jin tilawa, yanzu kai fa mustami'i ne ko ba haka ba? Ina fatan fahimci wannan abun. To ya za ka yi kenan wannan abun? A fatoma cewa mustami'i ko da mai kira'a bai ba shi zai yi. To a wannan halin suka ce sai kai ima'i kawai. To kaga mota kuma ba ka sa kanka a goshin stari ba ko ba haka ba? To kai sai kai ima'i, aka zo sai ka dan ima'i din kawai shikenan kai sujudu tilawa ɗinka. Allah sa kun fahimta. Kaga mai sallah ba a yafe mai sujudu tilawa ba, liman da ke kuɗuwa ba a yafe mai sujudu tilawa ba, mai tafiya a ƙasa ba a yafe mai ba, mai tafiya a mota ba a yafe mai ba, wanda ke kan jaki ko abin nan duk su ma za su yi a bisa halin da abin nan. Sai dai fa in mutum kawai bai niyya ba ne, saboda kawai an ce ba wajibi ba ne wannan abun, to wannan kuma daban. Amma dai ka kumanta sunnan manzan Allah, sunnan salwa shine suna kula da wannan sujudin. Allah da ya samu dace. Jama'an fahimci wani abun ko? Malam sai ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta gaba, ko al-mas'alatu khamisa, mas'ala ta biyar, fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi adad sujudi qur'ani, game da sabanin malamai game da adadin sujudun qur'ani guda nawa ne. An fahimta? Wa zai tuna mana ko guda nawa ne? Na'am, yawa, guda 15. Za ka yi lissafo su? Eh, sewa akwai alaramomi fa yawa. Kace nawa? 13. Na'am, za ka yi lissafo su? To surorin fa ba za a yi surorin ba alaram. To ka gano ga alaramomi amma ba sa yi kenan. Eh, yawa, ga alaramomi amma ba sa sujudu tilawa kenan. Ina fatan fahimta. Kun ga akwai na farko, wace sura ce farko ake fara yi? Eh, Nisa'i, Suratul Araf. Sujuda farko shine Suratul Araf ko? To sai wace ta biyu? Suratul Ra'd. Eh, to sai wace ce ta uku? Eh, Isra'i. Ka ƙetare, yanzu mu karanta fa Suratul Nahali, sannan sai wanne? Sai Isra'i ko? To daga Isra'i sai wanne? Sai Maryam. Daga Maryam sai wanne? Hajji. Ahan, sai wanne kuma? Eh, Nur. Suratul Nur akwai sujuda a ciki? A daidai ina? Allahu nuru samawati wal ardi masalu nuri kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujaja ka anna kawkabun. Ba sujuda a cikin Nur. Sajada ai ka ƙetare. Sai Furqan ko? Daga Furqan to sai wanne kuma? Eh, alaramoyi ba ku sujudu tilawa gaskiya. To kun ga daga cikin bambancin irin haddar da aka yi ta da ta allo kenan. Su a wannan dole ne zaka wani ana ce da shi abin nan ga rumuz, mai sunan shi ma da karatun allo na gardawa. Akwai yaren technical da suke cewa da shi ba farda ba, subhanallahi. Zaka ce sulusa farda wane ne wane ne kaza kaza, adadin inda ma abin zuwa cikin Qur'ani sai an lissafa maka. Eh, to kun ga daga cikin so daga Furqan sai wane kuma? Sai ka keta Shu'ara'i, sai wace? Sai Sotin Namli, ita ma akwai sujuda a cikin ta. Nawa kenan muka lissafa? Ba kwa ma lissafawa. Ba mu ce bakwai ba, mu ɗauko a Arafi, Ra'adi, Nahali, Isra'i, Maryam, Hajji, Furqan, sai Namli. Takwas kenan ko? To daga nan sai na shi mun dunkule ne akai hajji guda biyu ne. Ina fatan fanta. Sai wanne kenan kuma daga Namli? Sai Sotin Sajada. An fahimta ko?
Da alif lam mim as-sajada. To sai wanne kuma? Eh, sai suratul sad, 10 kenan ko? Sai suratul zumar nawa kenan? 11. Sai wace sura kuma? Sai suratul najmi. Sai wanne? A mu zo tukuna suratul najmi, sannan sai suratul inshiqaqi ko? Sannan kuma suratul alaq. To a cikin waccan da ya faɗa sura guda biyu ne, shine ka haɗa guda 15.